ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Manhajin Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya tun daga maganan aƙida da mu'amala da maladubba na rayuwa. Muna fata malamin Allah ya saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu ji. Yan wannan musulmi, muna magana akan harkar sallah ne ko? Mun magana kan farillan sallah ko tun daga tsarki zuwa farillan sallah zuwa me sunna muakkada zuwa sunna ghaira muakkada, sannan muka zo akan abin da yake makaruhat ma na sallah din. Sannan yau insha Allah ga sunan mubtilatu sallah, bi ma'ana abin da ke bata sallah. Wannan shine matsalan ka. Ashe kayi sallah sannan kuma ta lalace, wala Allah kana sane ko kuma kila baka sane misali, amma dai waɗannan da za mu magana akan su insha Allah suna cikin masu bata mutum sallah. Muna fata Allah ya tsare muka, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Yace yubtil salata umurun hiya, abubuwa da yawa suna bata sallah, cikin su akwai hiya ga sunan misali. Na farko rukunin min arkaniha in lam yatadarakuhu asna sala, mutum ya bar wani rukuni cikin rukuniyan sallah idan mutum bai sauri ya riske shi a cikin sallah ba misali. Ko me rukuni a sallah? Ba zai ba mu guda ɗaya rukuni na sallah? Misali kamar ruku'u, wannan ruku'u. In misali ka zo ka samu liman kuna sallah da shi, sai ka ji kamar an ce sami Allahu liman hamid, ba sai ka ɗaga ba, kaga kuma ashe ba ɗaga ba, me ya kamata ka yi? Sai ka sauri ka riske sa a gurin. In ka same shi a gurin shikenan ka gyara abin ɗinka. Amma in har shi ma ya ɗago sannan kuma kai ka ma riga shi ɗagowa daga wannan ruku'in, to wannan raka'an baka da ita. An gane? To shi da yake cewa gashi nan au ba'a da in misali in baka kawo misali ko kai kaɗai kake sallar misali ka kalli cewar ba shi ka kayar da wani rukuni cikin rukunayyan sallah, in kai kaɗai ne sai kai sauri ka riske shi. An gane? Kenan kana cikin sallah ɗin. Ko kuma a ba'daha bi qalilin, ko kuma bayan ka gama sallah ne ma ka dan fita kashe kai aiko kaza kaza fa abin nan, to sai ka sauri sai ka dawo sai ka zauna sai ka yi wannan abin in na zama ne, in na tsaya kuma sai ka tsaya sai ka yi shi dan ka cika wannan sallar naka. An gane? Yace li qawlihi, da magana su dake cewa lil musii salah, magana manzo Allah dake cewa sallallahu alaihi wasallam, san da yana magana akan wanda ke bata sallar nan, ya zo yana sallah gaban manzo Allah yana zaune, ya ce bata yi ba, yayi a ce bata yi ba dai. To ciki akwai abin da manzo Allah ya ce shi ma rukunin sallah ne, za mu gani menene. Yace wa qad taraka tumanina, ya ban natsuwa a cikin sallar shi, yana sallah yana buge yana abin nan, kawai dai aikin da yake gashi nan a usual mai sallah bai saba da irin shi ba. Kowa ya gani misali ba in mutum mai sallah ba irin wannan abubuwa, to shi na ta yi yana ta yi cewa ne sallah na kana gaskiya ba ta yi ba, me yasa? Ai baka samu natsuwa ba cikin sallar ka, kenan ka bar rukuni cikin rukunin sallah. An gane? To kaga nan take in a ce misali a raka'a ɗaya ne ka samu wannan matsalar ko raka'a biyu aka yi maka wannan gyara, me ya kamata kai? Suka gyara abun. In kuma bayan ka fita ne sannan ka aka ce ma kai ka sallah kaza kaza abin, sai ka dawo kai sauri kai sallah ka gyara abun ka. Sannan ya ce wal itidal ko da kuma natsuwa, itidal bi ma'ana in kai Allah sami Allahu liman hamida, ba yana tsaye misali kenan kyan ba, to sai ya tsaya tsayin kyan tukunna, ba sami Allahu liman hamida Allahu akbar sami Allah, ba haka ake ba, sai ka samu natsuwa tukunna, sai an samu itidali, sai na kai kabbaran sami Allahu liman hamidahu ka tsaya tsaf tukunna, sannan kai Allahu akbar tafiya sujada. An gane? Ya ce mishi bayan ya zo ya same shi kai irji wa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka sake sallah, ai baka yi sallah ba. Me ya sanya? Domin sallah ka babu natsuwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyu al'akalu aw shurb, sai cin abinci ko kuma ana shan abin sha. Misali mutum na sallah kaga yana sakace, yana gyaran, yana ciro gida, yana cin kuma yana karatu yana muku sallah. Sai amma kana cin abinci ko kana sallah ne? An gane? Domin in ana sallah ba a cin abinci, ana sallah kuma ba a shan abin sha. Shi sanya cikin hikimar Allah domin a kaushe maka da wannan, sai aka ce maka in ka zo kamma ka zo ka shigo cikin sallar me ya kamata ka yi? Ba sai kai alwala tukuna ba. A cikin alwala akwai me? Akwai kurkure baki. Sai ka tabbatar da ka da komai, babu abin da zai jawo hankalinka, ka tawo da shi ka tauna kana sallah ka haɗe ko kuma ka tofar, babu shi. To an zo kana sallah kana cin wani abu, kana sallah kana gyara kaka dai.
Ta to baka da sallah, domin ka ci ko kuma ka sha a cikin sallah. Shi ma ɗin da kauli dan maganar manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallam, inna fi salati la shughlan ko shughlan, ba shakka cikin sallah kan akwai abubuwan da ake yi, amma cikin sun ba irin wa'annan cin abinci ba ne ba. To sai na uku shine kalamu li ghairi islahiya, sannan akwai abin da ke bata sallah cikin yin magana a cikin sallah ba kuma dan amfanin sallah ba. Ana magana ana sallah, amma me yasa ake magana ana sallah? Domin maganan tana da alaka da lafiyar sallah. An gane? Misali idan wani ya zo haka nan kawai maka sallah, assalamu alaikum, ai zaka ansa mishi kana sallah ko? Zaka ansa mishi, amma ya zaka ansa mishi? Zaka mishi ishara, zauna ka jira ni ko kuma je ka sai na zo. Ai ka ansa mai sallama shi. An gane? To sannan yana yiwa a cikin sallan ai mantuwa, liman bai san yayi mantuwa ba. Kamar yadda wani malami yake magana, mutum mai ban dariya na zariyan nan, wai an yi sallar juma'a a wannan zamanin raka'a uku kuma ba wanda san an manta ko an yi daidai ko ba a daidai ba. Na ce to shi ina yayi sani in ba dai abin nan kawai dan drama ne. In ba kawai shi ina ya samu labari. A ce ran juma'a saboda ana cikin wahala kawai, wai an yi sadaka, an yi juma'a raka'a uku, sannan kuma da liman da ma ba wanda ya sani bai gane an yi raka'a uku. Kai ka san kawai da drama ce, yana gyara abincin shi ne. Yawwa. To shine arkan in ana sallah ana magana in ya shafi gyaruwan sallah din, ga za mu gani misali abin da ya faru gaban manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce li qawlihi ta'ala, domin Allah da kansa yake cewa misali me yasa aka ce ba a magana in ba dan amfanin sallah ba, kai mai sallah ya kamata ka zama. Allah yake cewa wa qumu lillahi qanitin, ku taso in za ku je magana wurin Allah ku tawo kuna masu kankan da kanku. Kenan idan kana gaban Allah ka san kana gaban Allah ne, ba kamar kana gaban kowa ba ne ba. Misali ai yanayin zaman gaban kowa ma daban-daban ne ko? Kana ɗakin mamanka za ka yi sababa ko? Kana kuma tare da matarka za ka yi wasa, kana kuma gaban sarki za ka natsu ko? To wannan kana gaban Allah ne, me ya kamata ka yi? Ka samu qunut shine kawai kankan da kan naka ma extreme irin wancan din na ƙarshen za ka ƙure. Ka manta da kowa da ke gefenka. Sannan wa qawlu rasul, ko da magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya ce in hadhihi sallah, ya ce jama'a kun ga sallan nan ga tunan kuna kallanta, la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, ba abin da ke inganta a cikin ta na maganar mutane. In kana sallah kana sallah ne kawai. Ba na kawo ranan ina magana akan maganar salatin manzo Allah ko? Na ce ba a yin salatin manzo Allah in ana cikin yin sallah, misali in an karanto suran da ke magana akan Muhammadur Rasulullah, ba ka ji kowa ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana sallan fa ya sallallahu alaihi wasallam, to duk magana ake yi. Domin a wannan gurin dama shi mai sallan mai wajibin shi shine insat, sauraron abin da liman zai yi. Idan liman ya ɓata wannan karatun wannan ayan, dole ya tasbihi a gyara, dole ya magana ya gyara karatun, ce ba kaza ba ne kaza ne. Kenan ba salati zai a gurin ba. Amma ka isa ka ce salatin manzo Allah ba daidai ba ne, amma akwai inda za ka yi shi, inda aka ce maka ka yi shi. An gane? To sai nan ko ya ce fa inna kalama lisal ko li islahiha. Amma an ana magana akan cewar ayi magana domin gyara sallar nan da muke cewa sai shine kawai aka yarda ayi shi da cikin matsalar bata sallah. Wa zalika ka an yusallima al-imamu thumma yas'al an imami ko an itmami salatihi. Misali kamar a ce limamin da kansa ne yanzu ya zo yana sallah sai assalamu alaikum, sai kuma yana ganin kamar ya cika sallan ko bai cika ba, me ya kamata yi? Ai ba tashi kawai zai tafi abin shaka nan ba, domin ya riga ya shiga cikin shakka. Sai tambayiwa, sai ce kai sallar mu ta yi kuwa? In an ce ta ce alhamdulillah shikenan. In ce ka ba kaza, ka ba kaza, ka san mutum ɗaya ba zai magana a hakura ba, can ma wani sai yayi ka ba kaza, a ka ba kaza, ka ba kaza, amma da can sun ki sai san da ya tambaya tukunna. To irin wannan maganar da liman ce sallar nan ta yi kuwa, mun cika sallar mu, bai cikin abin da ke bata sallah. An gane? Yace fa idza qila lahu lam tutim, in an ce ma a'a bata cika ba sallan, bi ma'ana ba a gama ba, kaga shi yayi magana, mai sallar da ke bin sa ma yayi magana. An gane? Yace a tamma har kawai sai ya cika sallar, kuma dukkan su sallar su lafiya lau, amma shi yayi magana, mamu ma yayi magana, amma sallar su lafiyar su lau. Me kawai zai faru? Sai ya ciko abin da aka ce babu din, shine atammaha. Aw yastah, eh? Ya danganta ga me ya faru ai. Ka gane? Sai an gane me ya faru tukunna.
Yanzu misali kaza kan liman me ya kamanta ba kai ba. Kun ji abin da ya ce ko? Sai misali idan liman ce sallar mu ta cika, aka ce a ba ta cika ba. Ba muka ce a cika sallah din ba, sannan kuma kowa sallar shi lafiya lau. Sai ce misali ba su da qabliya ko ba'diya, na ce ai ya kamata yadda kan misali me aka manta ba a yi ba a cikin sallar misali. In ya kama rigi ne sai a ce akwai qabliya, in kuma ƙari ne sai a ce akwai ba'diya. An gane? Yace aw yastatifu al-imam fi qira'atihi fa yaftaha alayhi al-ma'mum, ko kuma liman ya ja ya cije, ya ja ya cije, shi kuma ya dage sai ya gama, da kawai yayi wubi yayi ruku'i ba shikenan tayi ba, faqra ma tayassara min al-qur'an, ba shikenan yayi ba, amma kawai sai ya tsaya sai ya ja yayi gaba kuma ya cije kuma ya ƙi yadda ruku'i. Ya kenan shi da kanshi kenan ma ai mishi ne, ai mai buɗi, bi ma'ana a taimaka mishi a karanta mishi gaba ɗin. Sannan akwai inda za a samu misali karanta gaban ba sai ya buƙata ba, wuri biyun nan ba sai ya buƙata ba karanta gaban, in ya ɓata baya ba sai ya jira an yi abin nan, kawai za a a gyara mishi ne, kaza da kace ba daidai ba ne sai a karanta mishi daidai din abu. Sannan yanzu aka fara sallar misali bai ma gama Fatiha min aya ɗaya ba, sura ne misali, bai ma gama aya ɗaya ba a cikin suran kuma ya rikice, za a bar shi kawai ya duka ne? Ai ba za a bar shi ba. A nan dole kawai ya nema buɗi, bai nema ba, dole sai an mashi buɗi. Ranar mun yi karatu mun tashi, malam Usama ke mun gyara, Allah ya saka da alheri. Yace misali ka sani muna can wani tambaya ko daga can ne ko daga can wajen. Yake cewa misali idan mutum ya zo yin sallan nan, in ka karanta suran san misali kuma dole sai ka yi na ƙasa ne ko kuwa za a yi? Shine mustahabbi ne so ake yi in ka ɗauko kai ƙasa. An gane? Misali in kai falak, in kai birabil falak, kai mai kai birabin nas. An gane? Haka ake so. Amma in duk ta rikice misali kawai kana sallan fa ne, ka kamo wani wuri ka gama ko sai wurin kuma zai rikice maka, ko kai rukuri ko kuma ka sake wani. Amma da in za a yi tartil, zaka misali zaka jera sura ne kawai, lalle a samu akwai wani istihbabun ka jero daga sama kai ƙasa, kai ƙasa, kai ƙasa. Har nake ce maka kuma akwai matsala ko? Misali ina ne ƙasan Qur'ani, nan da saman Qur'ani? Eh, ba haka ba? Ai akwai haka akar makalla ko? Ina saman Qur'ani yake, ina ne ƙasan Qur'ani? Mu sai mu ɗauka ce misali ai daga nasu ko? Ashe daga shine ƙasa ko sama? Kaji ko? To alhali kuma ina Fatiha take? To an ce in an ce makullin ɗaki yana ina ne? Shine kofan farkon daga can ya kamata ce kowa zai koyi Qur'ani kuma daga Fatiha kawai sai ya tawo Bakara, sai ya tawo, sai ya tawo, sai ya tawo har ya kawo nasu. Sai a ce ya tawo daga Bakara ya sauke har nasu. Ba za a ce misali ya ɗauka daga nasu ba ya kai har Bakara. An ko ba haka ba ne? Allah shi ce mana gaba. Allah ya taimake mu kan. Yace fa zalika la ba'as bihi, irin wannan misali mutum ya zo limamin shi ya cik ya jawo ya gyara mishi a ci gaba, babu misali yayi karatu ne gyara ya liman, babun nan buɗe ya liman da cikin maganar ke bata sallah. Yace sannan is takallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi salati, sannan ma ai da akala kowa misali kar ma ka ce wani yayi, manzo Allah da kanshi da aka aiko ya koya mana sallah da ce ko sallu kama ra'aytumuni usalli. To shi da kansan an samu wani rana sai da yayi magana a cikin sallar shi. Kun san shi matsayin sallallahu alaihi wasallam a babin koyarwa, ko me zai iya faruwa da shi dan ya zama darasi da koyarwa a gurin mu yan bayan bayan yan baya haka nan misali. Ka san aka ce yan bayan baya a wurin Bahaushe kuma wannan abu daban ne, mu dai na baya din ba wai yan bayan baya ba. Yawa. To aka ce manzala da kanshi yayi magana kuma yana sallah, me ya faru? Wata kallon ma zul yadaini, sannan kuma akwai zul yadaini, ma'ana wannan ana ce mai zul yadaini ma abokin hannu. Misali albarka, yana da alheri mutum yana da kusan kila yami ko yadaihi yaminan, bi ma'ana zul yadaini yana da alheri mutumin su, shi ma sai yayi magana. Walam tabbatala walam tabbatil salatuhuma, nan da ya ce walam tabbatil salatuhu, sai ya tsaya da mirin kowanne sai ya koma nan ko ya koma nan ko ya koma. Wato har kullun shi tauhidi ji kake a jikinka, yanda baka iya hada damirin Allah da wani. To ana magana akan manzon Allah shi ma sai ka dan kalli kai avoiding ka hada damirin sa da wani, domin manzon Allah daban a cikin al'umma.
Sallallahu alaihi wasallama. Yace ina cewa inna ma ana basharun mislukum ko yuha ilayya, bi ma'ana akwai miza, akwai wani matsayi wanda yake da shi ba kamar kowa ba. Me yasa ya yuha ilayya, ani min wahayi. To nan idan ya ce mana misali walan tabadin salatuhuma, da ce walan tabadin salatuhu, kenan sai mu ɗauka waye sallan bai baci ba, limamin ne ko mamin ne, ko ina ka sa damirin zai zauna abin shi. An gane? Faqala Zul Yadaini, sai shi Zul Yadaini yake cewa sanda abin ya faru kenan, ran da abin ya faru, mukatiban nabiyya, yana magana da annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce da manzon Allah anasita am uqsirat salatu, ana sallan ne fa manzon Allah ya sallama sallah, sallah bar cika ba, sai ya ce mishi ka manta ne ko an rage sallar? An gane? Anasita am uqsirat salatu, ka manta ne ko an rage sallar? Fa qala, sai manzo Allah ke cewa sallallahu alaihi wasallama lam ansa wa lam tuqasar, ban manta ba kuma ba a rage sallah ba. An gane? Shi da aka ce ya shiga gaba dai, ya ce la budda min ahadihima, kai ba makawa ɗayan biyun ya faru. Sai ya ce a hakkun ma qala Zul Yadayn, abin da kowa ne ya faɗa gaskiya ne? Qalu na'am, suka ce eh haka ne. Kaga kenan aka samu, na ake samu magana guda biyar wadda ba ta tsallake, ba ta misali ba ta bata sallah. Yace a kusur ko an rage sallah ne ko an ƙara, ba ɗaya kenan ba. Yace ba ban manta ba, a ka manta ne ko an rage sallah ce, ɗaya kenan ko. Yace ban manta ba a rage ba, biyu kenan ko. Yace ba makawa ɗayan biyun ya faru, ba uku kenan ba. Yace gaskiya ne abin da wani ya faɗa, ba huɗu kenan ba. Suka ce eh, ba guda biyar ba. Yana shine magana guda biyar wanda in an yi su a cikin sallah ba ta ɓata sallah. Amma in abin kuma ya koma fauda, wannan ya can wannan kaza, to ashe kuɗin ma kuma ba abin da ake yi. Yanzu muke cewa da kun ban natsuwa a cikin sallah, sallah ta yi me? Ta lalace. To da an koma wancan ya ce kaza, wannan kaza, wannan, ina hankali man zai koma? Kawai an samu fauda. Amma cikin natsuwa maganan kada ya wuce guda biyar ɗin. An gane? To sannan sai abin da ke bata sallah na huɗu shine abdahik, wa huwa alqahqahatu ko latabassum, shine dariya, shine ana sallah ta kyak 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 kyak, wai ya tuna da wani abu sai ce ah ina sallah, ina sallah, ya manta, sai kuma ya dawo cikin sallah. A kawai wannan sallan sai dai sake sabuwa ta bashi. An gane? Shine qahqara. Sai ya ce latabassum, amma banda murmushi. In kai tuna kana tunawa kai sallah kai murmushi, wannan babu wani abu. Me zan tuna ne wata ranar gurin wani ya ba mu na abin nan, muna magana akan meye ne, meye ne muna sallah ko kan mu shigo da muke wata magana da din yi tsaya mini a zuciya, amma ina sallah dole sai ne murmushi. Na kuma kasa tuna abin gaskiya magana da na gaya muku ko menene. Ala kulli halin tabassum bai bata sallah. Wa alaikum assalam. Na? Eh, ba a dariya kyal kyal kyal, shine qaha. Reaction. Wato jin tasirin abin da liman ke karantawa, sai kai wani reaction, sai kai magana ko kai dariya. Yau to wannan bai cikin matsala. Da kai da an ce aljanna da mata kaza da ka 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 za mu shiga. Dan zani ya zama labarin aljanna ya gama. Sai mu ce to wannan ba za ka shiga aljanna ba. In an yaka nan sai an samu matsala. Amma dan ta'asiri ai shi ke sa misali zaka ji liman na karatu yana kuka, ko yana karatu wannan ya mishi kuka. Me ya sanya? Domin ji a jikan da ake samu na alqur'ani. Ka san magana Allah daban take da kowane magana, daban take. Kuma cikin magana Allah ina shi ma akwai wazan, dukkan su magana Allah ne, amma nauyin mabambancin matsayi. An gane? To zaka zo idan ya zo yana maka karatun ya kawo wani wuri sai ka ji kai wannan gurin kam lallai lallai kam in dai ba matsala kam haka dai gashi nan, sai ka ji kawai zuciyar ta sai ta kare, sai kai hawaye ko kai kuka. Wani kuma ka ji kawai abin ana maganar labarin daɗi ne kace Allah ya kai mu, Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mana imanin. Ba na ce ku nika faɗi ana sallama ne in kana karatu. Misali kana iya kana tasawurin abin da a cikin zuciyarka, Domin kana jin kana ta'asirantuwa da abin da liman ke faɗa. Kuma wannan ta'asirantuwa shine wajibin kowa. Shi sanya wajibi ne kowa ji larabci. Ka gane? Ba fa wai sunna ba ne. Wajibi ne kowa ji larabci. Domin ba za ka yi sallah ba sai ka san abin da kake faɗi ma Allah, sannan ne ka san ka yi sallah. In ka ce misali qul huwallahu ahad, ka san me ka faɗa. Allahu samad, ka san me ka faɗa. Amma kawai ka ce na ji ana yi an ce qul ni ma na ce qul me yake nufi ban sani ba, to kana da matsala. Shi sanya nan kun san kusan kullun Dakta na Allah saka mai alheri Dr. Ahmed yana insisting cewar ai ƙoƙari a yanda za a yi kawai a tsaya a ji larabcin. Misali duk manzon da manzon Allah ke aikawa garuruwa daban-daban har zuwa ƙasashen Farisa misali, ai Farisa ba Laraba ba ne ba, Egypt ma ba Laraba ba ne ba, Kiftawa ne. Amma duk wanda za a aika musu nan ana aika balaraban da ke jin larabci ne, kuma idan ya je ba yaren su yake ya fassara musu huɗu ba. Kawai lokacin sallah zai yi ya zo ya larabcinsa ya hau mambari ya sallah ya sauka abin shi, kuma darasi zai zo iya kawai in an ce kila wani akwai dan interpreter ko wani abu haka nan misali kila. Amma dole za a aika kawai za a aika shi ne balarabe ne dan saƙon manzon Allah ne, kuma in ji larabcin zai yi. Me ake gwadawa? Ana insisting kowa ya ji larabci domin shi ne yaren addinin. Wata rana kaman ina tsammanin me lokacin Abacha ne sai aka yi PTF ne, lokacin da aka yi abin nan, wani shekara ne aka yi PTF? Malam, eh? Lokacin wani shekara kenan? 98 6 ko? 9 eh? 95? A 98 wani abu da haka dai. Ai Abacha ya dan shigo ya sami abin nan ne, Obasanjo ya shigo ya same ta sai ya kashe lokacin Abacha. Lokacin ina da lokacin da nake darasi da shi a masallacin Wack Road, ranar Asabar muke karatu. Sai na zo wata rana aka damu da tambayoyi suka dame ni suka matsa min. Na ce to ai ni gaskiya magana ma duk kuna bani kunya ne. Domin dukan sun yan bokon daga darakta waye sai ciyaman wani sai waye kaza kaza. Na ce ni abin da ke ba mamaki shine dukan ga kunan kun zama daga darakta sai professor amma kuma ba kwa jin larabci. Ai wannan abun kunya ne. To wallahi daga wannan darasin da Allah ya taimake mu akwai manyan mutane guda biyu suka yi budgeting kawai za su je su yi karatu. Ɗayan ya ce mun tun a lokacin ya tafi da naira miliyan 60 Sudan. Ya je ya zauna kawai Sudan abin shi, so yake sai ya yi larabci wata 6 ya yi kafin ya dawo Najeriya, sai da ya ƙara wani wata 6 tukunna. Sannan sai gama ashe nan in yana nan kuɗin shi ba sa amfani, can ya kamata ya amfani da kuɗin ya taimaka wa mutane. Sai ya ƙara gine-gine a cikin university ɗin tunda mai arziki ne. To larabcin nan gaskiya sai kun dage kun koyo shi gaskiyar magana. Ƙaranci ɗan uwana, ƙaranci ka samu wanda za ka yi sallah da shi, ka iya shi ƙira'atan wa ma'anan. Ka samu wanda za ka yi sallah da shi, ka iya shi, a fassara maka, ka san me kake faɗa, shikenan ka fita. Ba sai ka zama Ustaz ba misali, ka kamo gabas, ka kawo kudu, ka kamo arewa haka nan. A'a kawai ka tambayi menene wal asr take karantawa, ina ce wal asr me nace, innal insana lafi khusr me nace, in na kai ƙarshe me nace, sannan in biyo ba ta da qul huwallahu, da shi zan ta sallah har in mutu. Na iya qul huwallahu, na iya wal asr, kuma na san fasarar qul huwallahu, na san fasarar wal asr. In na faɗa na san me nake gaya ma Allah. To ka riƙe wannan kawai ka tsira. Allah ya mana jagora. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Liman ke faɗa, ke cikin Qur'ani. Duk tasiri ne wannan, ba wani abu. Yana cikin tasirin, ana son haka din ma, ka tasirin da abin da ake din, ka san an san ka san ma me kake kenan. Ka gane? Bi ma'ana abun na kama ka. Babu wani abu wannan. Ba wani abu insha Allah. Tasiri ne. Ba an ce yanzu liman na yana kuka ba? To yi ma kuka ma a cikin masallan ta tsira balle ka da kai. Na'am, sai mene? Yace la tabassum ko? Yace faqad ajma al muslimuna ala butlan sallati man dahiqa ko faqahqaha fiha. Ijma'an na malamai sun yadda, kowa ya ce a haka gaskiya bai kyauta ba, haka dai sallar ta ɓata ta. Ijma'i na malamai. Waye sallar ta ɓaci? Wanda ya kaf kaf cikin sallar, bi ma'ana ya kya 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 yana sallah kuma yana dariya. Wannan ijma'an kowa da cewar bai da sallah. Gane? Hatta anna ba'd al-ahli ilm yara butlana wudu'ihi aidan Wasu ma cikin masu dan zurfa cikin ma abota ilimin ce ai ba ma sallah kawai ba, ai bai ma da alwala, domin ai ya fi cikin hayyacinsa, bai ma san me yake faruwa da shi ba. An gane? Sun dan zai sun matsa ko nan sun dan an dan matsa kan gaskiya. Alwala tana nan ba na ba ne, bai cikin abin da ke bata alwala dariya in ana sallah, amma dai gaskiya bai cikin ladubba a cewa kuma kana abin nan. Sallah kan ta ɓaci ba shakka. Yace wa qad ruwiya anhu, an rawaita ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa qawlu ko qawluhu la yaqta'u salatul ko al-qashru bi ma'ana irin abun nan kai dan haƙorin kai bayyana, murmushi haƙorin misali dan bayyana haka, to shi wannan bai bata sallah. Walakin yaqta'uha al-qahqaha, sai dai maganan yin kya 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 to ya bata mutum sallah. Mun gane? To sai na biyar, al'amalul kasir, cikin abin da ke bata mutum sallah idan yana yayi shine yawan aiki, aiki mai yawa. Lima ko limunafatihi li ibada, ko limunafatihi li, domin in kana aiki kuma kana ibada, kenan aikin da ka hada abu biyu, alhali lokacin kuma na wane ne? Lokacin ibada ne. To ka zo kana misali kana sallah kuma kana shara misali, ai wannan ba zai yiwu ba. Muna magana akan farilla ne fa. Wan shagal qalbi wal a'da ko bi ghairi salah, sannan kuma ka shagaltar da zuciyarka da ma kuma sauran gabanka daga wani abu wanda ba sallah din ba. Yace ammal amal yasir, muka ce aiki mai yawa ko yana bata sallah. Yace amma aiki dan kaɗan, amal yasir ka islahi imama, misali kamar mutum yana sallah sai rawaninsa zai faɗi sai dan gyara haka. Nakan yi haka nan ko wannan ba zan fara ina kallon kullum sai ina magana ina gyara hula. To wannan sai kaman za ta faɗi haka nan, ai ka san ba zan bari ta faɗo ba kuma in daga a ce kan liman ba hula ko, tunda mun sa doka misali daga wannan icen nan zuwa wannan icen mara hulan ma kowa ba zai tsaya a wurin ba. To ni kuma in daga haka nan kai na ba hula ba ga dan dafe ta ba ta zauna da kyau. To irin dan wannan amalin yasir ɗin nan, dan gyara hula, gyara rawani, baya cikin abin da ke bata sallah. Ko aw taqaddum al-qita qutatin ila safin li yasadd al-furja, ko kuma yana sallar ne sai ga wannan safin bai cika da kyau ba, na gaban shi ɗin nan sahun gaban sa bai cika da kyau ba. Kenan idan wancan ya gyara, wannan ma ya gyara, za a yi squeezing a sa wani a gurin. To shi shine wannan wani sai ya taba wani, taba wani, sai ya shiga gurin. To shi ma wannan abin da ya shiga nan gurin bai bata mai sallah ba, domin aiki ne dan kaɗan. Aw madidihi ko ila shay'in, ko kuma ya dan misali ya dan mika hannun ya dan tura wani abu haka nan, ya dan tura haka nan misali wani abu, misali kamar a ce yana sallah sai ga ma za ta wuwo ta faɗo mai, sai haka sai ƙara jingine ta, ba aiki yayi ba amma amalin ne yasir. An gane? Yace harakatan wahida, misali ba kawai ya ta gyarawa ba, ya ɗauki wannan tabarma ya jingine, ya ɗauki wannan, a'a kawai ɗaya kawai zai yi cif, kamar dai ganin laifi. Misali ba an ce kallon farko ba laifi ba ko, amma kuma ƙara mai da mai na gani ne shi kuma fa ba ko wani abu kenan ba. To shi ma wannan aiki ɗaya kawai misali ka jingina tabarma ne, ta jingine, ta ƙara faɗo kuma ka sake maidawa, kuma ta kuma ƙara a wannan ba zai yiwu ba. Kawai kaɗan za ka yi sau ɗaya, harka wahida. To irin wannan falata baɗu salatu bihi, aiki wato wannan aikin ɗan ƙanƙani haka nan sallah ba ta ɓata da shi. Me yasa ba ta ɓaci? Yace lima saha anhu, shi ma ya inganta ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa annahu rafa'a umma Umama, ya ɗauki ka jikarsa ana ce mata Umama a gidan sai ko Sayyida Zainab radiyallahu anhuma, wa wada'aha, kuma ya ɗauke ta sannan ya aje ta, wa huwa fi salati, na cikin sallah, yawm ya ummun nas, yana ma jagorantar mutane. Wannan gurin yanzu muna da matsala, muna da matsala. Za ga mutum ya zo da yaro masallaci, yaro ne ya zo da shi masallaci, wannan yaron sai a ce ana takama da an mai pampers. An gane? Kila jikinsa akwai fitsari baka sani ba, kila ma kashi baka sani ba. Kai ya zo ka zo da ɗanka ne ko jikan ka ne yana sallah, kana hawan shi kuma kana ɗaukar shi kana ajiyewa kana kuma sallah. Alhali a ka'idan sallah shine duk wanda ya ɗauki najasa yana sallah, ka ɗauka haka ka sake mata guri, me ya faru? Baka da sallah. Kamar mata masu goyo, a kalli wannan da kyau. Kar ki goya ɗanki da pampers za ki sallah, kira wani ki bashi riƙo, sannan ki shirin yin sallah, sai ki yi sallar ki. Amma kawai kin yi alwala, kin ɗauki ɗaya kuma da pampers kin sanya a baya kuma kina sallah, in yayi fitsari ko da kashi gaskiya kina ɗauke da najasa, baki da sallah. Wannan aiki ne babba, sai kun gyara matan, sai abin da ke ko ba gaskiya ba malam sama. Wannan aiki ne babba.
To za ka ga mutum ya kawai sai ai jikan shi ne ko dan shi ne, sai ya ta abin nan, ya kama shi nan, ya ana abin nan, yana ce ai manzo Allah ma ya wasa da yaro yana sallah. To shi lokacin aiki ba maganan pampers, in akwai kazantan za a gani. Kai ko yanzu naka pampers gare shi, sanda zai fitsarin ko zai kashin ba za ka sani ba, kuma an sa mashi wando an daure. Ba ana cewa da'a ma yuribuka ba, ila ma la yuribuka. Allah ya wuce mana gaba. To ku ke haihuwa da sauri yanzu sai ku abin nan ku rage mu dai Allah ya taimake mu kusa gama. Kuma Malam Usama, yanzu ka ji kukan jariri gidanka ai akwai matsala ko? Ko wannan tsohon yanzu a ce mu gidan shi a ji kukan jariri, saboda Allah, ƴaƴa suna haihuwa, jikoki suna haihuwa, kuma kai ma kana haihuwa. Ba sai ka ce da abin nan kaman gyaɗa. Na? Awa, akwai abin nan. Na? Ƴaƴan kome? Ƴaƴa 70 a Najeriya? Wa zai biya maka karatun? Ka san mutane muna kuskure fa. Nassin Qur'anin nan, nassin Qur'ani ne. Yace fankihu ma daba lakum minan nisa'i ko masana wa thulatha wa ruba. Sai me? Fa in kiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Zalika me? Adana Allah ta'ulu. Kaga wannan kalman da Allah ya mana, wato Allah iyaka adalci tsakaninsa da bayinsa. Yace kana dan anta hurrun, bi ma'ana anta hur, dan kai da ne, kana da yanci ka auri matanka biyu ko uku ne ko huɗu ne. In kana tsoron matsala a gaba, bi ma'ana ina ne gaba? Tashin kiyama. In kana tsoron matsala a gaba, to ka tsaya ma ɗaya. Ka tsaya ma ɗaya. Kai ɗayan ma in kana da matsala, kar ka auri ya mai haƙoƙi a kanta, je ka sayo baiwa. In ka sayo baiwan nan zai fi ma sauƙin nauyi in kiyama ta tsaya. Me Allah ke gwada maka? Kar ka yadda ka zo shirin mishi da kaya, sai ka amsa wallahi. Wannan a shari'a kenan fa. Kun san tauhidi daban, shari'a daban. A tauhidance in Allah ya yi kai kaddara ma sai ka auri mata huɗu, sai ka aura. Ɗayan hudun nan kuma kowa sai ta ƴaƴa goma goma, sai ta ƴaƴa goma goma ne. Amma a shari'a kuma fa, nauyin wannan mata hudun kan wa yake? Waye mas'ul? Waye ra'i? Ƴaƴa 40 ɗin nan nauyin kan wa yake? Waye mas'ul? Waye ra'i? To wallahi duk sun yi hankali. Sai haka Allah ya kaddara mu, eh ya kaddara mu kuma za ka ci tambaya. Haka Allah ya kaddara mu. Yadda ba nan magana muke mu shiga nan magana kawai. Malam Usama, ka ƙara auren ka, ni ba ina tausayin ka ne, gara ka tafi da ɗayan ka. Eh, sai mene na muka tsaya? Na hida, na hida ko? Allah ya tsare wallahi. Yanzu ne ya hango gidan shi ƴaƴa 45. Kuma duk sai ya tsaya gaban Allah. Kai wallahi akwai aiki ba. Allah ya tsare, Allah ka taimake mu. Kiyaman nan mu zama ƴan kallo a ce an yafe mana. Allah ka taimake mu. To sai ziyaratul ko ziyaratin mithli salah sahwan. Abinda ke bata sallah ka ƙara sallan kuma irinta. A ce misali ka yi magariba raka uku, ba sai ka ce assalamu alaikum ba, ko kuma sai ka miƙe ka ƙara raka'a biyu ka zauna kai kuma ƙara miƙe ka ƙara ɗaya sannan kai sallama. Raka'a nawa kenan ka samu? Shida. Ka yi azhar raka'a huɗu kawai sai ka miƙe, ka ma ka san me kake baka bari ba har sai ka yi sallah takwas, raka'a takwas misali, ka ƙara sallah irinta. A to wannan kawai baka san abin da kake yi ba, wannan sallan ta ɓaci. An gane? Shine ziyatin misli salati sahwan. Wannan sahwan ake magana ba fa, ka san in kai da gangan mai faru kenan. Ai wannan sai Allah kiyaye kawai. Sai a ce mutum ya nema ya ta san mata kafirci. Da gangan kai azhar raka'a huɗu, raka'a takwas misali, ai ba zai yiwu ba. Wannan sahwan ne ma ce to wannan din da kai din ma babu ita, ba an saba. Yace ka an yi sallar zuhra samaniya, misali a ce mutum mai sallah ne sallar raka'a takwas wai azhar yake yi. To kawai wannan baya da ko ɗaya, sun ɓaci. Awal maghariba sittan, ko kuma ya sallar magariba shida. Aw subh arba'in, ko kuma ya sallar asbahi, ba biyu muke yi ba, asbahi an gama kenan, to shi sai ya huɗu. Sannan ya gane wai ya huɗu ne tukunna. To kawai bai sallan asbahi ba. لأن سهوة الكاسكو الكبير إلى حد سهوة الكبير إلى حد أن يزيد في الصلاة مثلها دليل على عدم الخشوع الذي هو سر صلاته.
Ai sakacin ma da ya haɗa cewa ya yi sallah yana azhar sai da ya raka'a takwas ya gane ashe takwas yayi, a to ya gwada cewa wannan mutumin kawai lalle ba da ba maganar tsoron Allah cikin sallar shi, ba maganar kankan da kai a cikin sallar shi, kawai yana abin da ya ga dama ne, duka tashi ne kawai ga har ya takwas. An gane? Kuma an san maganar khushu'in nan shine dama sirrin sallar. Yanzu ga cewa wa qumu lillahi qanitin, shine yanzu ka to gurin Allah ne fa, bukatu su kawo ka ba kamata ka shiga hankalinka ba. Kai ka zo nema ne fa gurin Allah, kamar sai ka samu ka shiga hankalinka, ka zo kawai kana fada ne ka faɗi bukatunka ka tashi kuma a taimake ka a biya maka. To ka zo cikin natsuwa a natse, qanitin, kana kankan da kanka. An gane? Shine wa ruhu, sannan kuma shine sirrin sallah, shine ruhu sallah, bi ma'ana shine asirin da ke cikin kamar san abin magnet da ke cikin sallah din wanda zai connecting naka zuwa ga Allah. Sannan kuma shine ruh, shine ma rayuwar sallah ta ce eh yanzu fa ina iya tsaya maka a biya ma bukatarka. To kai duk baka da shi. Wa idza faqadat salatu ruhan batalat. In an ce ko ga sallah ta a cikin a rikici ba dai, ai ka san ta mutu ta ɓaci kenan. To Allah ya tsare. Sai na bakwai, zikirin salatin qabalaha, shine kana sallah ka tuna ashe misali kawai baka ma sallah da ba, shine qabalaha. Misali a ce kayi azhar, amin kayi la'asar, ka tuna ashe ma ban yi azhar ba, to wannan la'asar din ta lalace babu ita. Kawai sai ka tsaya kuma ka tada ya kama kai azhar tukunna, sannan kai wannan la'asar din, sannan kake da ita. An gane? Sannan ka an yada kula fil asr wa yadhkuru annaha ma sallar zuhur, misali shi muke magana yanzu. Sai ka fara sallar la'asar ka ce shi ma na manta ban sallar azhar ba, to kawai babu wannan la'asar din sai ka bari. Fa inna al-asra ko fa inna al-asra tabtulu hatta yusalli zuhra, hatta yusalli zuhra, domin al'asr ta lalace sai mutum ya sallar azhar din tukunna. Idh tartibu bayna salawat al-khamsa faradun li wurudiha an shari'i murattabatan faradan ba'da faradin. Yace domin tsara sun jeranta su sai ka zo alfijir ya fito kayi asbahi, an samu zawali kayi azhar, an sami abin nan lokacin la'asar ya shigo shi kuma nan kuma ka zo ka sami kayi la'asar ɗinka, sannan ka zo ka yi magariba, sannan ka yi isha'i. Ba an ce ka gama sallar yini kenan ba, to ka jeranto su a haka ɗin nan, wannan wajibi ne. Haka ya zo a shari'a, bi ma'ana haka ta zo abin nan an shari'a. Fala tusalli salatin qabla an qabla ti qablaha mubasharatan. Bi wa misali a ce kai sallah kamun kuma wata misali yanzu a ce kawai bari in la'asar ban yi azhar ba kuma nan take a wannan ba zai ba zai yi ba. Kawai ba mu abin nan azhar al'asar in ta lalace. Ya gane? To wannan su ne masu bata sallah, kuma muna fata Allah ya taimake mu iya tsarewa. Gaskiyar magana sai mun tsare ƙwarai da gaske. To sannan ma yubahu, ba mun ce akwai ayyuka da yawa wanda aka ce misali yanzu karkai kaza, karkai kaza, in kai kaza babu sallah ba. To kuma yanzu cikin sallan me aka ce ma an baka dama in kayi babu komi, shine ma yubahu fiha. Kace me malam? Na? A wannan masu wasa da sallah ne Alaji. Suna wasa da sallah ne kawai. Suna wasa da sallah ne. In an tambaye shi yaushe ake azhar, zai ce lokaci kaza ko? Yaushe ake la'asar, zai ce lokaci kaza ne. Sai ce a to bari kawai shi Allah ya san me nake nufi. Kawai bari in fara yin la'asar sannan in yi azhar daga baya. Ba haka yake nufi ba? A to zai gane, ba shakka Allah san abin da yake nufi. Zai gane. Na. Wajibi ne sai an samu ittihad na niyya, sannan ittihad na lokaci, sai an samu wannan. Sallan azhar ka samu liman na yi, ka bi shi azhar ɗinsa. In ka zo lokacin da ake la'asar kai ba kai azhar ba, ka ce bari kawai in shiga wai in bi limamin nan, ai raka'a hurhudu ne, kawai sai in yi la'asar ɗin, ina nufin azhar nake nufi, bayan an sallame sai in yi azhar ɗin, in la'asar ɗina, to kawai baka da ko ɗaya. An ce inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bi, kawai dan kai koyi da liman aka ce maka bi liman. Sai an samu ittihad, niyyan azhar zai yi azhar za ka yi. An gane? Eh, na niyya sai an samu wannan. Azhar zai yi azhar za ka yi, la'asar yake la'asar za ka yi, magariba zai magariba za ka yi. In ka zo guri misali kamar sadda ake haɗa sallan magariba da isha'i misali, Ka zo ka samu kawai liman na karatu ra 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 ra, kana kyakkyawan tsammanin ko an gama magariba ne ko ana isha'i ne ko meye ne, me ya kamata ka yi? Allah zai sa ka samu za ka tambaya wai magariba ake ko isha'i. Za ka samu wannan. In ce maka magariba ake yi, haka sai ka ce kawai cewa to kai ma bari ka shiga magariba. Ka kuma shiga da niyyar zama, kana bin liman zai haɗa sallah ne. Yana gama inda ya tsaya sai ka tashi kawo sauran kamun a soma wacce. In ko an ce maka a isha'i suke yi an gama magariba, to kawai kai an tsere maka. Ka koma gefe kawai kai azan magariba ɗinka. Sannan kuma ka jira ka tafi inda za a samu sallar isha'i, ka samu sallar isha'i kuma ka jira tukuna sai shafa'i ya ƙara sannan ka isha'inka. Dan kai ba za ka haɗa sallah ka kaɗai ba misali. An gane? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akwai ruwaya eh? Eh, masu bin ruwaya ne. Akwai wannan zaka ga sunan da yawa. Eh, shine suna aiki da hadisin ake hadisin Mu'adh. Ya zo ya sallah tare da manzo ya kuma ya abin haka ne. Haka suke. Amma wannan shine abin da fuqaha suka tabbatar. Na kana tafiya misali kai kana kan ana kauce arun kasaru ne inda ake yin salloli. Eh to ai sai ka tsaya kawai kaka fara sai ka zama ala basira. Ai kai matafiyi ne ko? Wani shi ma matafiyin zai zo. Kawai sai ka bar da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ba sai kawai an so mu je ana jin bari ma in kabara in jam'i ba. A kawai ka tsaya ka zama ala basira, me za ka yi tukunna? Su me suke yi? Ina yiwa sun gama azhar suna la'asar. Kai baka sani ba, kawai ka zo ka shiga. Suna sallah sai an jima sai an jima. Alhali sun haɗa sallah ne. Kuma sannan kai raka'a ɗaya ka samu kila ma. Da za ka yi da kanka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam ka yi farilla bayan mai farilla, kakka yi nafila, kakka yi farillan ka bayan mai nafila. Ka gane? Kawai ka yi abin da in an tambaye kana da yaƙini. Malam ka ce me? Eh? Na'am. Okay, tun yau bai sallah ba sai gobe tana sai bai sallah ba. Zai sa tartibi zai jero su gaba ɗaya. Zai jero su ne gaba ɗaya. Ka gane? An ce akwai yasira. Ka gane? Amma wannan sai ya ɗauko daga tushe tukun zai fara. Amma aikin me yake bi har mai ya manta gaba bai sallah yau gaba ɗaya sai je ya tuna. A sai gobe ka yi tuna bai sallah ba. Ala kulli halin shine kalla abin da kyau. Irin wannan abin da ke faruwa mutane suna kawo rudani da yawa ne. Kai kanka zaka ji a jikinka ba ai mun san Allah babu abin da bai sani ba. Ko ba haka ba ne ba? Amma shi ya aiko cewa ga tsarin da ya kamata mu bi. In za ka sallan farilla, ka yi sallan farilla bayan limamu da ke yin farilla, azhar za ka yi azhar zai yi, la'asar za yi yake yi la'asar za ka yi. Kar ka ce a azhar zan yi amma shi la'asar yake kawai zan baka nan in ya sallame in tashi wannan na da samu jam'i, wannan baka samu komai ba. Abin da ke faruwa shine ake cewa misali kai da kake yin sallan farilla yanzu idan ka zo za ka yi sallan farilla, wannan ya cewa bari in zo in taimaka ma ni in yi nafila tare da kai. Kenan kai za ka iya nafilan ka bayan mai yin farilla shi dan ya samu jam'i misali, shi ma fata ne cewar an taimaka ma ya samu jam'i, amma kai a gurin ka dama ka kai sallan ka, kuma sannan lokacin ba lokacin hanin yin nafila ba ne ba. In an ce lokacin kuma hanin nafila ne kawai ka bashi shike da matsala, ba shine bai sallan sa da ya kamata san ba. Na ya ce ma ya bahu ko bi ma'ana ma ya bahu fiya abin da halatta a cikin sallah ɗin nan shine yubahu lil musalli fi'lu umurin minha, ya halatta mai yin sallah yau annan abubuwan ga su misali kaɗan daga cikin shi ne al'amal yasir, mun yi magana a kan shi ko dan ƙaramin aiki misali aiki dan kaɗan shine ka islahi da'iratul subut ko ridaihi li thubuti mislihi an nabi, misali kamar a ce gyara mayafinsa, kamar sai dan gyara misali dan yafin mayafinsa gwado haka misali mayafi, domin manzo shi da kanshi ma ana gyara mayafinsa haka nan sallallahu alaihi wasallam, an samu a cikin tafin sahih al-Bukhari ko. Sannan atanahnuhu inda al-itrar ilayhi, sai maganan gyaran murya misali kana sallah kawai magana ta riƙe, duk an halatta maka wannan. Kuma inda itrar ka kalli abin ba kawai kullum misali irin Limamin ƙauyen nan ba ne ba. Ka san alamun liman ƙauye daga tun ya taho daga ake ganewa. Limamin ƙauyen ya taho bai hamara bai komi, amma da sai mutum ayan tuk ayan tuk kuma karkata da sallah liman ya kafa ya fara sallah liman ya kusa zuwa. To ba irin shi ake magana ba. Wannan kana cikin sallan ne ka ji kawai makogoron ka ya dan sirke wani abu nan majina, sai ka dan gyara muryarka misali. Wannan an baka dama, an tafi ba matsala a sallarka. Sannan sai islahi man fi safi bil jazbihi ila al-amam ko ila al-wara aw idarat al abin mu'tammi min al-yasari ila al-yamin. Cikin abin da bai bata sallah misali, an baka dama an sauwaƙe ma ka yi, shine ka dan gyara sahu misali. Wannan sahun in ce jazbihi bi ma'ana yanzu kai ka zo ga sahu na gaba, ka samu wanda ya shiga cikin sahun nan na ƙarshe ya matsa musu ne, ba akwai buƙatar natsuwa da haɗa kafaɗa a cikin sahu ba? To ya kutsa yana squeezing kan sahu sai ya samu wannan sahun. Me ya sanya shi? Domin ya ga ba kowa, shi bai tsashi kaɗai a bayan sahu ba. To kai kuma sai ga ka zo, to ganin wannan ya matsa masa sai ka ɗan jawo shi haka baya, sai kuma misali ku fara sahunku, shine ilal amam aw ila wara, ka jawo shi haka nan gaba haka nan ko kuma zuwa baya. Sannan wa idafi mutam min al-yasari ila al-yamin. Sannan kuma wanda ke koyi da kai misali in kuna sallah, misali ka zo kai sallah haka nan, ko ka so musallaka Allahu akbar, sai wani ya zo kana azhar misali, shi ma azhar din zai yi, shi ma ya ce Allahu akbar, amma sai ya tsaya ɓangaren hagunka, me ya kamata ka yi? Sai ka dan juyo shi haka nan, sai ka ce dawo gefen damanka. An gane? Ko kuma kila ma misali yaro ne yana son ya koyi sallah ne bai balaga ba, kenan a lokacin kai a lokaci guda me kai mai sallah ne kuma mai koyarwa ne, shi ma sai ka zagayo haka suka dawo shi ne suka sa a dama ake tsayawa in za a yi sallah bayan mutum ɗaya. An gane? An baka daman wannan sallan ka bai zama wani abu. Yace kama arara nabi ko kama arara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas min yasarihi ila yaminihi, kamar yadda ya faru gidan manzo Allah da kansa yana yin sallah nafila sun dare ta yin sallah, sai shi ma Abdullahi ibn Abbas kun san dan amin sa ne, sai zai yana daman kwana gidan shi, sai ya zo kwanta ta gidan manzon Allah, to zai sallah, shi ma sai kabar sallah tare da shi, amma sai ya tsaya ɓangaren hagu manzon Allah, sai manzon Allah sai ya dawo da shi ɓangaren damun shi haka. An gane? Shine malama wa qafa bil layli yusalli ila jambi, yana tsaya yana yin sallah cikin dare sai ya jawo haka nan sai ya komo haka. Ibn Abbas zai gefen manzon Allah amma sai tsaya gefen hagu, to sai manzon Allah sai ya zagayar haka nan sai kuma shi hannun gefen dama. To sai na huɗu shine atafa'ub wada'ul yadi al-fam, sai hamma. Ka san za ka ga yana sallah kuma kun san hamma ɗayan me yake kawo hamma ne kam da yawa, ko kuma raganci ba. Akwai yunwa, akwai son barci, akwai raganci, akwai sha'awa, ko rashin lafiya ma, ko malaria, ko in kana attacking tana attacking naka zaka ta hamma. To ala kulli halin dai in kana hamma dai ka dan sa bakin ka ka rufe hannunka da abun nan ka rufe, babu wani abu. Yana cin abin da ake ba a kama ka da laifi a kansa, shine tasawuf. Na? A to an ce baka lafiya ne ai. Ko? Tunda baka lafiya ba suka ta yi ba. Shine an ce bai lafiya ne tunda yana malaria. To sai na biyar ko? Al-istiftahu al Imam shine ba mun ce ba a magana in ana sallah ba. Kai mai bin liman wajibi shine ka saurari mai liman ke karantawa. Yanzu sai zai bata muku abun nan ko kuma ya tsaya cik ya tsaya. Ai ba aikin ka misali ka karatu a lokacin nan, kawai aikin ka ne sauraron liman. Amma sai ka ce mishi kaza zaka ce. To wannan gurin ba shi ma ba matsala ba ne, babu laifi. Wa tasbihi ko kuma kai mai tasbihi in saha ko in saha in yayi mantuwa misali ka ce subhanallah. Misali inda ya kamata ya miƙe sai ya zauna muku, inda ya kamata kuma ya zauna sai ya miƙe muku, sai ka ce subhanallah subhanallah. Wannan mutum ya fara Usama ya fara da motar rana a masallacin Maiduguri. Allah ya gafarta malamin Abubakar. A bayan sallah nake son gwada muku. Yazo zai mana sallah. Malam Balele na baya, Malam Idris Allah shi gafarta mashi ya rasu yana baya, ni ma ina baya, Abubakar Umar yana baya, muna jere haka kusa da shi. Sai aka zo sallan la'asar ko azhar haka ne, bidabt bin itna. Sai ya zo raka'a ta biyu, mai kwan ya zauna ya tahiya sai ya miƙe. Sai muka ce subhanallah subhanallah, kuma ba mutum da ya faɗa ba, kusan mu ukun ko hudun duk kowa ya faɗa. Sannan kuma tashi ya zo kuma ya kawo inda ya kamata kuma ya sake miƙewa kuma sai ya zauna, muka ce subhanallah subhanallah. Ha, Malamin nan ne aka gama ya yi ba'adiyya. Sai ya ce, Malam Abdullahi, halal limancin nan kuke so. Allah ji gaba. Kan shi bai barin sai ta kwana bayan wannan. Ya ce a'a, Malam Abdullahi, shin ko limancin nan kuke so? Allah ya gafarta musu. Wallahi bayan Allah zama da su malam darasi ne, ko ba karatun kuma zama da su darasi ne. Allah shi yafe musu. Shine ya ce wa tazbihu lahu idasa li qawli sallallahu alaihi wasallam, da maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man nabahu shay'in fi salati falyaqul subhanallah. Duk wani abu in ya zo ya gitta maka wanda ba haka ake yi ba a cikin sallah, kana bin liman wani abu ya zo gitta mishi misali ya muku ba irin yadda ake yi ba, kawai ku ce subhanallah. An gane? Ana cewa dama a tasbihu lirrijal ko wa tasbihu lin nisa. Mata sai haka misali su dan buga hannu, to ya san akwai matsala kenan. Shi hankalin shi da wajen tana me ya bari ne, me ya bari misali, sai ya gyara abin sai ya shiga ba. Amma kanin sai ka ce mai subhanallah, don kai muryar ka a gurin shi ba matsala ba ne ba. Amma muryar mace kana sallah wata in ta lankwasa ta faɗi maka subhanallah sai maka bar sallah. Gaskiya magana. To za su ta ya ga. Saura kaɗan, saura kaɗan ko? Sai dafa marir ko bai ne dai musalli. Sannan sai idan mutum kana sallah misali zai shi ma zai gita gaban ka haka nan, to kar ka bar shi kawai sai ka tunkuɗe shi. Amma ina ne misali shine matsalar mu, ina ne mutum zai gita ma ka ture shi? Kun san da'ira iyakar inda za ka yi coverage ɗinka, kai misali me yin sallah misali, ina ne iyakar ikonka inda ka mallaka? Daga inda kake tsaye inda kake sa goshi shine iyakar coverage ɗinka. To in mutum ya ce zai gita haka nan misali, sai ka ce a'a ba haka ba, kana sallah ne. In ya matsa sai ya ture ya abin da ka ture shi haka nan. Ce in ma matsa fa ka sai ka naushe ka ce baka san sallah nake, duk sai sallah ma ta zama wani abu. Amma ba magana misali kana sallah ne kan mutum zai bi ka ce ba iya ba hanyar ka ba haƙƙin ka ba ne ba. Kawai haƙƙin ka shine inda zaka sa goshin ka zaka rufe ɗin nan. Kana tsaye in ka sujada nan kake sawa, to nan ɗin nan ne daidai iya hurumin ka. An gane? To shine liqauli da manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas. Idan mutum ya zo yana sallah alhali ya sa wani abu gaban sa, ku kalli abin da kyau, ila shay'in yasturuhu minan nas, zuwa ga wani abin da zai kare shi misali. Kaga ai ko zanen sahun nan, ai abin da ka sa zai kare ka ne. Domin an yi da misali ko zaka ba an ce ana zana haka nan kai a kauye ko ba ana yi mana sama ba. Na kamar yan mara suna ganin zaka sai haka sai zana nan ne ba za ka bi ba, amma dan bayan zanen nan zaka bi abinka. To shi ma misali wannan sahun ga nan, iyaka sahun nan kawai inda ka sa ka tsaya da kafanka zaka sa goshinka nan shine iyakarka. To in mutum ya zo kana sallah zai gita maka wannan gurin, shine fa idza arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, in wannan ƙoƙarin sai ya wuce tsakanin wannan abun da ka sanya alamar cewa wannan gurin naka ne, fal yadfa'hu, to ka tunkuɗe shi. Fa yana ba idan ya ce a'a sai an wuce ya kiya, bi ma'ana falyuqatilhu fa innahu shaytan, to kuma ya faɗa da shi ka buge shi kawai, shaytan ne. An gane? Sai na bakwai, qatl hayya wal aqrab in sad ko in sad qasadatka, in qasadathu, bi ma'ana idan kana sallah kawai sai kuna ma grrr ta taso maka, zaka bata ne? Ba an ce maka wala takubi adikum ila taluka baka. Kawai tana tawowa sai ka tsaya, ko ka ɗauki hula ka rufe ta, ko kuma ka sa hulan ka buge ta, ko ka ɗauki takalminka ka buge ta. In kana sallah takalmin kusa da kai misali ka buge ta, in takalmin babu ƙazanta, ka tabbata babu ƙazanta. Kun san shi yanzu nan kana sallah ka ɗauki wani abu mai ƙazanta, me ya faru? Kawai baka da sallah. An gane? To kawai ala kulli halin in ka samu kunama ta taso maka ne, ko kunama ko maciji, to kawai kashe shi. In qasadatu wa ta'aradat lahu, kuma sannan ta zo kamar tana neman ta gita gaban sa, zaka ana sallah misali. Wa huwa fi salati al-hali na cikin sallarsa. Shi ma haka ake yi li qawli, dan magana manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallam, uqtul aswadaini fi salati, miyagun abun nan guda biyu ku kashe su kuna sallah, shine alhayyatu wal aqrab, maciji da kuma kunama. Saura kaɗan mu kaza ku haƙuri. Sannan cikin abin da yake ma'afur, in kayi misali baka da matsala, shine haqqul jasadihi bi yadayhi, susa. Kana sallah ka ji alamun kai wannan abun, ka san zaka ji wani abun, ka san sharrin shaidan ko, sai ka ji kamar wannan abin da yake faruwa in baka shafa ba san inda zai kare ba, ko sai ka dan shafa kuma sai ka ji ka samu sauƙi. To shine susa, ka sosa jikinka da hannunka, baka da matsala.
Yace idh huwa min al-amal al-yasir al-mughtafar mutaqaffar, domin dan susa haka nan yana cikin aiki dan kadan wanda aka ce an kawo da kai. An ce in an ce an kawo da kai kenan ana iya sa maka matsala in ga dama, amma dai an yafe ma an kawo da kai akan shi. Sai na tara, ishara bil kaffi liman sallama alai, sannan sai ka nuna da hannunka idan wani ya maka sallama. Misali kenan ba sannan za a ce musulmi wai yana abin da ba a mai sallama. Kana cin abinci ne ko kana sallah ne ko shi ne ana sallama kuma ana ansa sallama. An gane? Amma ya ake ansa shine kawai kafi ake badawa. In mutum ya zo kana sallar shi assalamu alaikum, za ka ce mishi wa alaikum assalam ba. Domin ka ce mishi wa alaikum assalam me kai? Ka yi magana kana cikin sallah. Amma kawai sai ka yi mishi ishara, wala Allah ma dama ka san da zuwan shi, ka san me ya kawo shi, ka kuma san me za ku yi. In zai ɗauki lokaci kamar sai ka mai ishara ya zauna nan. Kenan ka an sami sallama cewa eh ya zo ya zauna ga guri nan. In kuma kana ka ce mishi je ka kawai, ka je zan neme ka, ba shi kenan sai ta abin shi. Ka dai an sami sallama. Haka nan ko kana cin abinci an ce mutum mai cin abinci ma bai abin nan ko shi ma sai ka mai ishara ai. An gane? Me za mu iya gama wannan? Kai gaskiya yana da yawa. Ce dama mun kawo ƙarshe ma alhamdulillah ka. Sai almadda alkhamisa fi sujudi sahwi. Wannan karatu sabo ne insha Allah, muna fata Allah ya shafe ni kurakuran mu, Allah ya gafarta mana. Malam Usama kana da minti 5 zaka ce wani abu? Wa imam ma yana nan? Ni imam ma san imam ya dawo ba. Sai Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tambaya ɗaya biyu kawai za mu amsa insha Allah. Na? Eh. A'a kana da laifi, kai ba an ce ka tare shi ba? Ai kai aka sa ake cewa ka tare shi. Shi ka san me ke damun sa? Ka san me ke gaban shi tafiyan da yake yi? Ka san me ya koro shi? An gane? To ka tarbe shi kawai. Kai aka ce dama ka tarbe, ba shi aka ce mishi abin nan ba. Shi dai an sa mai cewar ya kula. Sannan kuma ka sani kar ka zo kuma kai sallah a hanyar mutane. Ka ce kuma za in an wuce za ku faɗa da mutum. Ka gane? Misali kamar wannan ƙofar shani gurin, ai ƙofar mutane nan gurin. Sai ka ce za ka kabbara sallah a gurin. A hali an san an gama sallah kuma kowa so yake ya fita. Wannan baka yi daidai ba. Na'am. Ka ce mene? Daga kai sai mai addu'a insha Allah. Kai magana aure ke damun kalaji. Allah ka ji ko? Na'am. Wadda ba ta nauyin shari'a a kanta. Ita ba kamar ya ba ne ba misali. Wanda ma ga dama za ka maida kasuwa ka saida? Za ka saida ƴan wani ne? Shi ne kawai da ka ta za ta dame ka sai ka ce ke da wa zai sai wannan sai ka sai abun. Baka da matsala. Balle amma ka san babu bayi ko? To salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sare mu imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna fata Allah ya taimake mu ya anshi dukkan ibadunmu, sannan muna da alhazai masu tafiya, muna fata Allah ya anshi ibadun da za su aikata da kuma addu'ar da za su mu ƙasar nan, Allah shi amsa mana gaba ki ɗaya. Allah ya ba su ibada haji mabarura, sannan kuma za su sami mu lafiya lau. Allah ya musu jagora. Mu ma da muke nan gurin abin da za mu iya yi Allah shi amsa mana, Allah shi ya kura gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.